Alkhairi ya Ramadan, watan liyafar al'umma, in ji sarki Allah ya Ramadan. Alkhairi ya Ramadan, watan liyafar al'umma, in ji sarki Allah ya Ramadan.
Sai irin
Alkhairi ya Ramadan, watan liyafar al'umma, in ji sarki Allah ya Ramadan.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana a cikin musulunci, na gaishe mu irin gaisuwar da addinin musulunci ya tanadar, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farin cikin haɗuwarmu a yau ranar Asabar, 5 ga watan Ramadan, shekarar hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1444, wanda shine ya dace da miladiyar Annabi Isa alaihi salam a ranar 17 ga watan 4 shekara ta 2021, a wannan makaranta tamu ta Hajiya Ramatu Husaini Littalimil Ummahat da ke ƙofar kudun wannan gari namu na Garin Malam, a kuma cikin hedikwata ta ƙaramar hukumar Garin Malam, a inda muke farin cikin haɗuwarmu a wannan shigowarmu wannan wata mai albarka, wato watan Ramadan, wanda muka tsara a wannan shekara da ikon Allah a wannan makaranta za mu yi ci gaba da gabatar da karatuttuka ba irin yadda aka tsara ake yi yau da kullum ba. Wato yau da kullum ana shiga ajujuwa, malamai daban-daban suna karatu, amma a wannan wata, kamar yadda yake al'ada muka al'adanta, shine za mu tsaye da karatu kuma mu yi karatu, za mu tsaye da karatu mu yi karatu, za a tsaye da karatuttuka na aji, za a zo kuma a yi karatu na ainihin da ya shafi karatun Ramadan, wanda a bara idan za a tuna mun ɗauki wani littafi mai girma mun karanta hukunce-hukuncen azumi a cikinsa, idan za a iya tunawa, wanda a bana insha Allahu, saboda ƙarancin lokaci da a bara mun samu daman ne saboda hutu da ake yi na corona, to amma bana ba mu da wannan damar saboda dalilai daban-daban. Daga cikin dalilan har akwai ita makarantar da muke zama a ciki mai karatun suna yin karatu a ranakun karatu, sannan mu ma duka ɗalibai ne, tunda ba a hutun corona duk muna makarantu. A wayannan su ne dalilin da ya sa yanzu a ranakun Asabar kaɗai da Lahadi za mu dinga gabatar da wannan karatu. Kuma na zaɓi mu yi dinga tattaunawa akan wasu abubuwa muhimmai ba tare da ɗaukar wani littafi mai karatu a cikinsa ba. A wayannan kwanuka masu albarka za mu gabatar da kamar za mu kira shi muhadarori ko lakcoci domin amfanar mu. A yau cikin ikon Allah, abin da nake so mu ɗan tattauna shine ina so mu tattauna akan wani maudu'i wanda muka yi bara, wato karatun da muka yi wata guda muna yi a bara, shi nake so mu yi amfani da wannan dama mu yi da yau da gobe da Asabar da Lahadi. Za mu tattare shi mu kulasarsa gaba ɗaya, mu yi shi a yau, mu yi shi a gobe a matsayin lacca, ba karatu na buɗe littafi ba. A wannan ta wannan rana, lacca ta wannan rana na yi mata suna ko take da azumi baƙon alheri. Azumi baƙon alheri. Baƙon alheri yana zuwa da alherai da yawa ko? Baƙo in ya zo sai a ce a yi masa kaza, a yi masa kaza, a yi masa kaza. To yau kuma ga baƙon alheri, shi kuma shi yake ma kaza, yi wa ɗan gari kaza, yi wa ɗan gari kaza. To lallai wannan baƙo, baƙo ne na alkhairi wanda muka shigo cikinsa. Kai tsaye abin da ya kamata mu fara kallata a cikin wannan maudu'i shine, tunda mun ce azumi baƙon alheri, to menene azumi? Ya kamata mu ƙara sanin menene azumi. Idan an ce azumi, Ke in an tambaye ki a matsayin ki na musulma da kike yin azumi yanzu, to menene azumi? Aka ce menene azumi, me zaki ce? Abin da mutum ya kamata ya ce shine abin da malamai suka faɗa na ma'anar azumi. Dukkanin wani abu ko wata kalma a shari'a ko a addini ko a littattafan malamai na addini, sukan kawo fahimtar ainihin a ma'anarta a larabci, sukan kawo kuma ma'anarta a istilahi. Idan an ce azumi da larabci shine asau. Asau. To menene asau? Asau a larabci, in balarabe ya ce asau, me yake nufi? Kadai idan balarabe ya ce asau, abin da yake nufi shine yana nufin kamewa. Shine abin da yake nufi. Mutum ya bar abu, ba zai yi abu ba, ya ce ya daina kaza, na ma daina kaza, ba zan dinga yin kaza ba, to kana azumi kenan, kina azumi kenan. Wannan za mu same shi a cikin suratu Maryam a cikin Alkur'ani. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa cikin sha'anin Maryam alaihi salam, yana cewa a faƙuli inni nazartu lirrahmani, ya ce da Nana Maryam, ki ce in kin zo gari, da take tsoron cewa to ni yanzu na je me zan ce? Kawai na fita ana gani na mutum ne kirki, kawai sai gani yau da ɗa, ban taɓa yin aure ba, to in mutane sun tambaye ni, ni me ma zan ce? Sai Allah ya ce faquli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Allah subhanahu wataala ya ce in kin je ki ce da su, in suka tambaye ki, ki ce aini yau ina yin asau, wato ina yin azumi. To wani irin azumi take nufi? Kamewa, wato ta kame ba magana ba, ba za ta yi magana ba kwata-kwata. Saboda haka fa asharat ilai, sai ta nuna ɗan yaron, yaron da yake bayanta, Annabi Isa alaihi salam. To ba wannan zancen muke ba, magana muke ta me ma'anar asau. A nan yanzu ma'anar ta fito mana cewa kamewa shine asau. Sannan ma'anar asau a shari'a shi kuma malamai suka ce in aka ce azumi a shari'a shine al-imsaku an shahwatil batni wal farj, shine kamewa daga sha'awa ta baki da kuma farji. Min tulu'il fajr sadiq ila ghurubi shamsi, tun daga hudowa alfijir na gaskiya har zuwa faduwar rana, bi niyyati taqarrub ila Allah ta'ala, da niyyar kusanci ko neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ma'anar as-sawm, wannan shine ma'anar azumi, wato kamewa daga barin cin wani abu da shan wani abu tun daga hudowa alfijir har zuwa faduwar rana da niyyar neman kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. Idan mutum ya wannan kamewar, shikenan ya zama yana azumi kenan. Wannan ya fita, ba azumi ba ne mutum ya kame ba ci ba sha tun daga huduwa alfijir har zuwa faduwar rana, amma a niyyarsa ba da niyyar cewar yayi ne da neman kusanci ga Allah ba. Ko kuma ashe ba azumi ba ne idan mutum ya zama ya yi niyyar neman kusanci ga Allah sai ya kame ba ci ba sha tun daga huduwa alfijir, amma kafin rana ta faɗi sai ya zama kuma sai ya ci abinci, to shi ma wannan ba azumi ba ne. Sannan idan mutum kuma ya ɗauki azumi ya zama ba ci ba sha tun daga ya kame tun daga huduwa alfijir har zuwa faɗuwar rana da niyyar neman kusanci ga Allah, wato da niyyar neman kusanci ga Allah, shi ma baya azumi, dole sai ya hada da wato wannan adadin lokacin da aka ce zai kai. To wannan dai malaman shari'a suka ce shine ma'anar azumi. A cikin wannan ma'anar za mu gano cewa akwai sharaɗai kenan na azumi har guda, ko rukunai na azumi har guda ɗaya ɗaya guda uku, ji wasu malaman, wanda za mu ji insha Allah. Wannan shine ma'anar azumi. In aka ce azumi, wannan shine ma'anar azumi. Kawai mutum ya daina cin abinci, ya daina shan abin sha, ya kame daga sha'awa ta farji da baki tun daga huduwa alfijir zuwa faduwar rana, da kudirtawa a zuciyarsa cewa yana yi ne don Allah ya bashi lada, ya samu kusanci ga Allah subhanahu wataala. To sannan shi azumin nan kuma kala kala ne. Azumi akwai azumi kala daban-daban. Azumin nan ya kasu kaso daban-daban. Daga cikin kasan akwai azumin da yake na farilla, na wajibi, misali kamar wannan azumin da muke na wannan lokaci na Ramadan. Akwai kuma azumin ainihin sunna, wato azumin sunna ko na mustahabbi duk ɗaya ne.
Shi kuma shine misali kamar irin azumin Alhamis da Litinin, kamar irin azumin Arfa da sauransu. Sannan akwai azumin da kuma aka ce an hana, haram ne kwata-kwata, idan mutum ya yi ma ya saba wa Allah. Shine mutum ya ɗauki azumi ranar sallah. Ana hada-hadar sallah, za a tafi idi, sai mutum ya ɗauki azumi. Wannan haramun ne mutum ya wannan azumin. In mutum ya wannan azumin ya saba wa Allah. Sannan akwai azumin kuma da ba haram ba ne, shi kuma makruh ne. An hana mutane su yi, in sun yi to me isa kuka yi, sai a ja musu kunne, gaskiya ku daina. Amma dai ba su da laifin da za a ce sun aikata haramci, amma dai an hana, ba a so a yi. Wani sahabi yake cewa man game da wannan azumin, wannan azumin shine azumin a ranar shakka. Ana sa rai za a ga wata yau, ba a gan shi ba ko an gan shi, to yau ɗin da aka ce yau duban farko, to ba a so mutum ya azumi a wannan ranar. Ana sauran kwana 1 watan azumi ya kama ko sauran kwana 2, wannan azumin ba a so mutum ya yi wannan azumin. Wayannan azumin mukan guda huɗu su ne kashe-kashen azumin muka da malamai suka faɗa cewa a su ne kashe-kashen azumi. To mu duka ba sauran za mu ɗauka ba, za mu ɗauki azumin da yake na farilla ne. Azumin farilla a wato shine akwai ya, shi ma yana da yawa. Da akwai azumin a Ramadan irin wannan da muke ciki, akwai azumin kafara, sannan akwai azumin bakance. Wayannan dukkaninsu azumin muka ne ainihin na farilla. To su ma gaba ɗayansu sai mu tsaya mu ɗau ɗaya mu tafi da shi, mu aje sauran, wata ran kila za mu tattauna a kansu. Mu ɗauki azumin Ramadan domin a cikinsa yanzu muke, amma a baya hana a cikin mun tashi za mu iya kawo wasu abubuwa da suke da alaƙa da sauran azumin muka. Shi azumin Ramadan, a idan mun ɗauke shi, menene azumin Ramadan? Azumin Ramadan wata ibada ce wadda ake, kamar yadda muka faɗi ma'anarta a baya, wadda ake yin ta a wani wata ƙayyadajje iyakakke, wanda Allah subhanahu ta'ala ya yi umarni a yi azumin a wannan watan, wanda shine wata na tara daga cikin jerin watannin musulunci. Wannan shine watan azumin Ramadan, kuma shine azumin da aka yi a wannan watan, shine azumin watan Ramadan. Shi azumin Ramadan rukuni ne daga cikin rukunin musulunci wanda Allah subhanahu ta'ala ya saukar wa da manzansa sallallahu alaihi wasallama a shi a watan Sha'ban na shekara ta biyu bayan hijira, shekara ta takwas bayan hijira. Allah ya saukar masa shekara ta biyu bayan hijira. Allah ya saukar masa da ainihin wannan azumi. Saboda haka wannan azumi yana da rukunai waɗanda sai sun haɗu, sai sun cika, sannan za a yadda mutum yana azumi. Idan suka karye, to mutum ba azumi yake ba kenan. Wayannan rukunan su ne ga sunan mun faɗe su a cikin a definition, a cikin ma'ana ta'arifi na azumin mun faɗe su. Shine akwai al-imsak anil mufdarat, sannan lokaci min tulu'il fajr sadiq ila ghurubi shams, sannan da ƙudurta niyya bi niyyati taqarrub ila Allah ta'ala. Wayannan abubuwan guda uku malamai suka ce shine rukunan azumi. Duk da akwai malaman da suke ganin ai ƙwaya biyu ne kawai. Kawai daga niyya sai kamewa, mutum ya ƙudurta niyya kuma ya kame. To amma dai kamar yadda malaman da suka ƙaro ɗayan su ma akwai dalili, in muka kallaci dalilin za mu gane cewa su ma akwai fahimta cikin ma'anar abin da suka kawo ɗin su ma. To wannan shine ainihin azumin watan azumi, kuma shine rukunan azumin watan azumi. Shi azumi ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar wanda Allah subhanahu ta'ala ya farantawa dukkanin musulmi yayi, wanda kuma shine na huɗu daga cikin waɗannan rukunai ɗin. Akwai imani da Allah, ko in ce akwai tauhidi a dunkule, sannan na biyu kuma akwai sallah, sannan na uku kuma akwai zakka, sai ta huɗu ita ce na huɗu shine azumi wannan da muke magana a kansa, sannan na biyar aikin haji. Wa'annan rukunan gaba ɗaya sun fita cikin hadisin da a malaman hadisi suka yi ittifaki a kansa, Bukhari da Muslim suka rawaita, Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa buniyal Islami ala khamsi: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka, sai ce wa sawmu Ramadan.
Sannan wa hajju baitillahi haram ko wa hajjul bait liman istata'a ilayhi sabila. To wannan ɗaya ne daga wato rukunan azumi, wato shine azumi. Kuma su wannan su ne ko azumi ya tsinci kansa a cikin ɗaya daga cikin wayannan guda biyar, rukunai guda biyar. Sannan azumin watan azumi farilla ne a aya alqur'ani. Allah subhanahu wataala bittifaq a aya alqur'ani Allah subhanahu wataala ya faralta azumi. Allah subhanahu wataala yana cewa a cikin suratul baqara, yana cewa Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wataala ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah ya wajabta muku azumi kamar yadda ya wajabta wa ainihin waɗanda suka gabace ku ko suka rigaye ku, la'allakum tattaqun, dan ku samu tsoron Allah. Ashe azumi wajibi ne a cikin Alƙur'ani. Sannan azumi wajibi ne a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato a cikin hadisi. Allah subhanahu wata'ala, a kamar yadda na faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin sa yake cewa buniyal Islami ala khamsin. Sannan akwai wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ural islam wa qawa'idud din thalathatun alaihinna ussisa al-islam, man taraka wahidatun minhunna fahuwa biha kafirun halalud dam. Sai ya jero su ya ce shahadatu an la ilaha illallah was-sala al-maktuba wa sawmu Ramadan. Ya jero. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mafi arafaicin musulunci, mafi tsadar musulunci da kuma ka'idojin addini dai guda uku ne. Alaihinna ussisa al-islam, a kansu aka gina, aka saka asas na musulunci. Su ne asas na musulunci, su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa wani mutum, ya ce ya gaya masa idan ya yi su to haƙiƙa zai shiga aljanna. Da ya ce gaya masa abin da zai shiga aljanna, su Annabi ya gaya masa wa'annan guda uku su ne akwai shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, shaidawa babu abin bauta da cancanta sai Allah, Annabi Muhammad kuma manzansa ne. Sannan da kuma ya ce akwai a as-salatul maktuba, salloli na farilla, a zahar, la'asar, magriba, isha, asubahi, waɗannan su ma suna daga ciki. Sannan sai ya ce wa saumu Ramadan a matsayin na uku, ya ce da kuma azumin watan azumi. Wannan hadisin a Imam al-Baihaqi ya fitar da wannan hadisin. To idan muka kallata, ashe azumi a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ainihin wajibi ne a shi azumi na Ramadan. Sannan shi azumi kuma bi ijma'il ulama, tattaran malamai gaba ɗaya sun yi ijma'i akan cewa azumi farilla ne. Dama malamai suna ittifaqi akan duk abin da Allah ya tabbatar da shi a Qur'ani, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya faɗe shi, ya tabbatar da shi, to malamai suna ittifaqi akan wannan. To azumin Ramadan bi ittifaqil ulama wajibi ne akan dukkanin a waɗanda aka ɗorawa. Sannan su wane ne aka ɗora musu ainihin azumi? Da waye da waye zai yi azumi? Wane ne aka ce ya yi azumi, an wajabta masa azumi? A dunkule kawai almukallaf shine aka ɗora masa azumi. Almukallaf, na sani a nan sai dai ku ba da labarin wane ne mukallaf bisa la'akari da karatunku. Littafinku na fikihu da kuke karantawa ita ce shine zancen farko da ya fara kawowa wane ne ma mukallaf. Haka ne? Littafin Luzumin Luzumin. Yau to wannan, saboda haka wannan abin da aka gaya muku na almukallaf, alamomin balaga ɗin nan, to duk wanda alamomin balagan nan ya bayyana a kansa, to wannan ne aka wajabta masa azumi. Jiya ne wannan alama ta bayyana a kansa ko a kanta, ko shekaran jiya ne, ko bara ne, ko ai yau shekara 10, ko yau shekara 30, ko shekara 50, ta riga ta balaga, ta ga ɗaya daga cikin alamomin nan, to har yanzu dai azumi wajibi ne a kanta har ta mutu. Wato idan muka kallace su, duk da an abin nan ɗinsu a dunkule, malamai sukan kawo musulunci shine na farko daga cikin sharaɗin da zai sa a ce wani azumi ya hau kansa, ya zama musulmi.
A ƙa'ida arne ba zai zo ya ce ina azumi ba, amma ya yi azumi wahalar banza yake sha, ba azumi yake yi ba. To dole sai da musulunci sannan matakin farko ya cika na yin azumi. Mataki na biyu shine balaga, kamar yadda na faɗa cewar kun san menene alamun balaga. Sannan a sharɗi na uku shine hankali. Mahaukaci idan ya ɗauki abinci ya ci, duk abu laifin, girman laifin da ake samu shi baya samu, saboda mahaukaci ne, bai ma san halin da yake ciki ba, bai san abin da yake damunsa ba. Saboda haka shi azumi shi ma ba wajibi ba ne a kansa a bisa maganganun da malamai suka yi. Idan muka kalli wa'annan abubuwan guda uku, za mu ga an cire mana wato wasu daga cikin wa'annan. Misali da aka ce mai hankali, kaga banda mahaukaci kenan. Misali da aka ce musulmi, banda arne kenan. Misali da aka ce baligi, kaga banda yaro kenan. Sai dai a babun koya masa, ana so kuma a babun koyo a dinga koyawa yaro yadda zai yi kowace irin ibada ma. Kamar sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a shekara 7 a hori yaro ya sallah, in ya shekara 10 ya ƙi a dake shi dukan da ba zai cutar da shi ba. Kamar azumin, an ce a yi tarbiyyarsa, a dinga koya masa yadda zai dinga yin azumi. To wayannan dai suna daga cikin abubuwa da ake so ko sharaɗai na shi yin azumi. Bisa la'akari da wannan, akwai hadisi ma da ya tabbata a cikin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar da cewa mutum da yake bacci ma an ɗauke masa shari'a. Da a ce mutum zai kwanta ya bacci tun daga huɗu tun ya kwanta tun yanzu bai tashi ba sai jibi yanzu, shikenan ba za a ce ya yi laifi ba, ba za a ce ya ƙi yin azumi ba, ba za a ce ya ƙi yin sahur ba, ba za a ce ya ƙi yin niyya ba. In ya kudurta niyyar ma zai yi azumi 30 ne ko 29, shikenan ya yi azumi kenan. Sai dai idan hankalinsa ne ya fita, misali yana farfadiya sai ya faɗi, misali aljanu sai ya faɗi, sai ya kwana 2 cikin aljanu, to wannan baccin da yake yi ai ba hankali a tare da shi, an ce sai mai hankali shine wannan. To wayannan dai su ne. Sannan muka kalli wannan ya cire mana a mara lafiya. Mara lafiya dole sai mazaunin gida kuma mai lafiya. Mara lafiya ma ba za a yi azumi da shi ba, saboda da kuma matafiyi shi ma ba za a yi azumi da shi ba, saboda Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin da ya kawo wannan ɗin azumi yake cewa a shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum shahra falyasum. Sai cewa man kana minkum maridan a cikin suratul Baqara, man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Allah subhanahu wataala ya ce idan mutum ya zama mara lafiya ne ko kuma matafiyi ne, to sai ya kididdiga ya ƙirga adadin kwanakin da zai tafiyar ko kuma yake a halin rashin lafiyar, sai ya aje azumin, daga baya sai ya rama bayan azumin ya wuce. To a ƙarƙashin mara lafiya ɗin nan malamai suke kawo mata masu ciki da kuma mata masu shayarwa, domin larura ce wannan ma. Mace mai ciki ita ma tana cikin larura idan har an duba cikin cewar yin azumin zai cutar da wannan cikin, ko kuma mai shayarwa aka duba aka tabbatar zai cutar da ɗan da ake shayarwa. Wayannan abubuwan guda biyu idan aka duba aka tabbatar zai iya cutarwa, shikenan sai a mata afuwa, daga baya ta rama. To wayannan dai su ne a waɗanda za a yi azumi da su da waɗanda ba za a yi azumi da su ba. Idan muka kallata a matafiyi da mara lafiya, in muka kalli matafiyi da aka ce an ɗauke masa azumi, akwai hadisi da aka samu athar daga ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa, wato Abi Sa'id al-Khudri yake cewa mun kasance mun yi tafiya zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama gazwa. Akan wannan hanyar sai ya zama a cikin mu, kuma a watan azumi ne, a cikin mu sahabbai ga Annabi a cikin mu, akwai waɗanda suna yin azumi, akwai kuma waɗanda ba sa yin azumi. Amma waɗanda suke yin azumi ba sa ƙalubalanta waɗanda ba sa azumi, su ce au ga kunan ku gandaye ma ba kwa yin azumi. Sannan waɗanda kuma ba sa yin azumi ba sa ƙalubalantar waɗanda kuma suke yin azumi, su ce au abin da Allah ya ce a aje azumin, amma ku gashi nan kun ƙi bin abin da Allah ya ce. Ba wanda yake zargin kowa da komai. Saboda haka mai matafiyi idan ya leƙa ya gano cewar bari da in ajiye azumin nan saboda to an baka dama, an baki dama ki ajiye azumin.
In kaga kuma kai, ai ni zan iya yi, ba wata wahala da zan sha, to shikenan, shi ma wannan an baka dama. Amma wanda ya ajiye azumin har lada ma zai samu na Allah ya ce ajiye in za ka yi tafiya, sai kuma ya ajiye, to sai samu ladan ya bi abin da Allah ya ce. To wallahu alam. Saboda haka kenan muka kallata zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi a gaban Annabi ma an yi, ashe ba laifi ba ne ya zama mutum dan yana tafiya, matafiyi ne, ya aje azumi ko kuma ya azumin, duka wannan babu laifi a ciki ko guda ɗaya. Saboda duk yana ƙarƙashin wa alal ladina yudiqunahu fidyatu ta'amu masakin ko ta'amu miskin na suratul Baqara ɗin nan dai. Sannan kuma dai idan muka bayan a mun gane cewar dawa dawa za a yi azumin, su wane ne azumin ya hau kansu za su yi, su wane ne kuma waɗanda ba da su za a yi azumin ba, to sannan yanzu sai mu duba mu ga a yaushe ne azumin watan azumi ake cewa a yi azumin watan azumi. Shin kowane lokacin na ga dama zan iya ɗauka azumi na ce na yi azumin watan azumi? Shin a wata na ɗaya, watan Almuharram, na ga dama zan iya tashin ce bari dai in fara in yi azumin nan na, saboda ina tunanin a wata na watan azumin zai kama ni ina cikin shayarwa, ko zai kama ni ina cikin goyo, ko zai kama ni ina da ciki, saboda haka bari in yi azumi na tun a wannan wata. Yayi ko bai yi ba? To a yaushe watan azumin zai iya zuwa mutum ya ce kai, ai yanzu lokacin zafin rana ne, ana wannan yankan rana, bari mu haƙura, ni bari mu bar azumi na kawai lokacin sanyi in ya zo na yi azumi na, ko ya yi kafin ya zo ko bayan ya wuce, duk wannan bai halatta ba. To wanne lokaci ne ake yin azumi? Wanne lokaci ne za a ce daga lokacin ya kama baligi, waɗanda aka ce za su yi azumin to ya kama su? To wannan lokacin malamai suka ce azumi yana wajabta ne akan wa'ancan da aka ambata cewar za su yi azumi da shigar watan azumi. Idan watan azumi ya shigo, dole sai watan azumi ya shigo. To menene yake kawo shigowar watan azumi? Shine ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu ne suke kawo shigowar watan azumi. Na farko shine a ga wata a ranar 29 ga watan Sha'aban. Idan aka duba wata aka ga wata a ranar 29 ga watan azumi, to kai tsaye washe gari sai a ɗau azumi. To a lokacin azumi ya hau kan mutane su tashi su yi. Ko kuma ba a gani ba, a'a, ba a ga watan ba, amma 30 ga wata ta yi, to 30 ga wata ta cika na Sha'aban, shi kenan washe gari kawai watan azumi ya shigo, wajibcin ya hau kan waɗanda za su yi azumi. Wayannan su ne dalilai guda biyu da ainihin suke tabbatar da shigowar watan azumi, kuma suke wasa wanda za a yi azumi da shi azumin ya wajabta a kansa. Domin Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a cikin suratul Baqara yana cewa faman shahida minkum shahra falyasum, faman shahida minkum shahra falyasum. Wanda duk ya riski kansa a watan azumi ya shigo yana da rai da lafiya ba matafiyi ba, to yayi azumin watan azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma yana cewa, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku yi azumi da ganin wata. Idan aka ga wata, wa'yansu a wannan daidai gabace suke dajiya sai su ce ai an ce in an ga wata, ni ban gan shi ba. To ai ke ma abin da kika faɗa, kai ma abin da ka faɗa, ai ca kai an ce in an ga wata, gaskiya ne in an ga wata. To in an ga wata ba an ba face da akwai bambanci da in an ga wata da in ka ga wata. Ai akwai bambanci ko? Ko duk ɗaya ne? In ka gani, a'a, in an gani, wannan ɗaya ne? In ka gani kai da ake magana a kanka, ke da ake magana a kanki. In an gani fa wa ake nufi? A samu dai wanda ya gani kawai ake magana. In aka ce in an a wata tayar da naira 500 a nan ajin, in an gani da Allah a kawo nan. Da aka ce in an gani ana nufin wai kowa a ajin zai gani kenan? Ba haka ake nufi ba. To wannan shine dai, saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi. Ku yi azumi dan ganin wata in an ga wata, sannan ku aji azumi in an ga wata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in ghumma alaikum, idan azumin ko idan wata ya ɓuya ba a gan shi ba, fa akmilu iddata Sha'ban 30 yawman, to ku cika watan Sha'ban ya kai kwana ainihin 30 daidai, sannan sai ku ɗauki azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Yake cewa idza ra'aytumul hilala fasumu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan ra'aytumul hilala, in kun ga wata, in kun gani a jumlace, in aka ce in kun gani, to in mutum 100 ne, in mutum biyu suka gani, to kun gani kenan. Ai mu ma mun ga wata a garinmu, amma fa kai baka gani ba, amma dai mun gani mu a garinmu ne. Idan ɗan nan makarantar ta ga wata, yan nan makarantar da bata gani ba ta je tana ɗorarwa, za ta ce ai mu ma mun ga wata a makarantarmu, ba ita aka gani, amma kuma mun ga wata, saboda ita ma ɗaliba ce, kuma ɗaliba ce ta gani, saboda haka mun gani kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku yi sai ku yi azumi. Wa idza ra'aytumu, idan kuma an kuma kun ga wata, fa afdiru, to sai kuma ku aje azumi. Fa in ghumma alaikum, idan kuma aza watan ya ɓuyan muku, fa akmilu li'iddata 30 yawman, to sai ku cika azumi tsawon ainihin kwana 30 daidai. Abu Dauda ne ya rawaici wannan hadisin da wani Abu Dauda. To idan muka kalli wannan, za mu gane cewa lallai mutum ba zai waru wani lokaci ya ce ni ga lokacin da zan yi azumi na daban ba. A'a, lokacin da ake yi as-sawmu yawma yasumu nas wal fitr wal adha yawma yudhhi nas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce azumi ranar da mutane suke azumi ita ce ranar azumi, ba ranar da kai ka ce kai ne ranar ne ranar azumi ba, ranar da mutane. To su waye mutane? Majoratin mutane. Majoratin mutane suna yi, to a lokacin shine aljama'atu rahma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ta ba za ta taba haɗuwa ta ittifaki akan abin da yake ba daidai ba. Saboda haka in mutane al'umma suka haɗu suka ce an ga wata, to dan ɗaiɗaiku sun ce ba a gani ba, ba wannan ake la'akari da shi ba, ana la'akari da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yawa waɗanda suke yi suka gani ko aka suke yin azumi aka yadda da shi tare da shugabanninsu da mabiyansu da to wannan na mutanen shine ganin wata. To shi wannan azumin, a duk da mun riga mun faɗi rukunansa, mun ce yana da rukunai guda uku, su ne waɗannan, kan mu manta da su, yana da muhimmanci mu dinga tuna su, wato da kamewa daga barin ci da sha tun daga huduwar alfijir zuwa faɗuwar rana na biyu kenan, sannan na uku kuma da niyyar neman kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. To wayannan su ne ainihin a yanayin lokutan rukunan azumi da kuma lokacin da za a yi azumi din. To idan muka tafi a gaba ta kusa da ƙarshe, shine falalar shi azumi. An gaya mana ga azumi kaza kaza kaza. To da farko za mu fara ɗaukar shi azumin da yake wato azumi a jumlace. Su'a da Ashura da azumin Arfa da azumin Alhamis da Litinin da azumin wataran mutum ya yunkura ya niyya ya ɗauki azumi dan Allah, da duka azumi, da azumin da ya fi kowanne falala shine azumin yau mutum ya yi azumi gobe ya sha ruwa. Duka waɗannan azumin mukan a dunkulen an dunkule, in dai sunan azumi azumi, menene falalarsa? Azumi a dunkule yana da falala mai tarin yawa, kowane irin azumi, domin ibada ce wadda take ta gangar jiki, ɗaya daga cikin ibada ta gangar jiki wadda mutum bawa yake bautawa Allah subhanahu wata'ala da ita. Saboda haka dalilin wannan yasa ya kamata mutum a cikin azuminsa ya ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ya tsaya ya girmama Allah, ya nemi lada a gurin Allah, ya yi dan Allah. Saboda Allah subhanahu wata'ala yana yaban masu azumi kuma yana jingina masu azumi da shi, yana ba masu azumi lada gwaggwaba mai tarin yawa. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin wani hadisi, hadisul qudsi. Hadisul qudsi shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce. To an samu hadisi wanda Imamu Ahmad da Muslim, Imam Muslim da An-Nisa'i suka rawaici wannan hadisin. Hadisin Abi Huraira ne. Abi Huraira, Allah ya da shi, manzan a yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah da kansa ya ce. Da Allah yaran da suke kuka su yi a yi haƙuri a je da su waje a ɗan lallashe su sai a dawo. A yi haƙuri da Allah don su ba wasu dama su azumi, su ba wasu dama ainihin su saurari abin da ake yi. Da Allah a yi haƙuri. Saboda haka wannan hadisin, a cikin hadisin da Abi Huraira yake faɗa, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah da kansa ya ce, kaga maganar Allah kenan, amma ba ta Alƙur'ani ba. Yake cewa kullu Ibn Adama, kullu amali Ibn Adama lahu illa siyam. Allah subhanahu wataala yake cewa dukkanin aikin ɗan adam nasa ne in banda azumi. Yace fa innahu li, shi azumin mutum nawa ne. Kowace ibada idan mutum yayi yana da control, ya san abin da zai samu, an masa albishir na abin da zai samu, kuma yana da damar da zai sake shi ko ya riƙe abinsa. Amma banda azumi, azumi na Allah ne kadai. Wato azumi, wannan ishara ce take nuna azumi wato ana yin sa ne dan Allah. Mutum zai iya zuwa ya zo ya ce yana azumi, amma kuma mutum zai iya zuwa ya ci abincinsa ya koshi ya fito. In ya ce yana azumi, duk duniya ba wanda ya isa ya kareta shi. Amma shi wanda yake wa azumin ya sani, ya san yana yi ko baya yi. Kin karya, ya san kina yi ko ba kya yi. Wannan shine a taƙaice abin da Allah subhanahu wataala yake faɗa, yake cewa fa innahu li, saboda haka azumi nawa ne, wa ana ajzi bi, kuma ni ne zan sakawa wanda yake azumi da ladan azumi. Allah subhanahu wataala ya ce wasiyamu junnatu, azumi garkuwa ne, garkuwa ce da take tare mutum daga barin shiga wuta. Sai Allah subhanahu wataala ya ce fa idza kana sawmu yawmu ahadikum, idan ranar azumin ɗaya daga cikin ku ta kasance, azumin Ramadan ne, azumin Tasu'a ne, azumin Ashura ne, azumin Arfa ne, wata ran ne kawai a raɗin kai mutum ya yunkura ya ce bari dai in yi azumi dan Allah, ko azumin Litinin da Alhamis ne, kowane irin azumi, in dai mutum yana azumi sai ya zama a wa idza kana fa idza kana yawmu sawmu ahadikum, idan ɗayan ku ya zama rana da yake azumi ta zo, to fala ya rafuth. Allah subhanahu wataala ce to kada ya rafathu. Menene rafathu? Shine miyagun maganganu, mutum ya dinga miyagun maganganu da miyagun ayyuka, ayyukan da ba a so da kuma maganganun da ba a so. Ya ce wala yaskhab, kada mutum ya dinga yawan surutu da daga baki da hayaniya, cakakai cakakai, yawan surutu ba a so. Mutum yana azumi yana yawaita wayannan abubuwan, kai ma sai ka gaji, sai ka gaji da kai, ka gaji da kanka, sai ki gaji da kanki. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce wala yajhal, kada kuma mutum ya jahilci. Jahilci shine mutum ya dinga surfawa mutane zagi, yana zagi. Ko ƴaƴanki bai kamata ki ta zazzaga musu zagi ba kina azumi, a bai kamata ba. Ya kamata mutum da yake azumi ya zama ba zage-zage, ba tsine-tsine, ba duk irin wayannan abubuwan da maganganu dai da suke da alaka da wayannan. Kai Allah subhanahu wataala ya ce fa in sabahu ahadun ko fa in shatamahu ahadun, idan aka samu mutum wani ya zo ya zage ki alhalin kina azumi, mutum ya zo kawai ya zage ka kana azumi, to me ya kamata ka ce da shi? Sai ya ce ka ce da shi inni sa'imun, inni sa'imun, ka ce ai ni azumi nake, ai ni azumi nake, shi kenan kawai ka ƙyale shi. Wannan ishara ce akan mai azumi ba a son ya dinga yawan zage-zage da faɗa da rigima da kaza, duk ba a so. Domin ya ce in kana azumi sai ka ce, in mutum ya ma irin wannan ka ce ni ai azumi nake, ka faɗa har sau biyu. Allah subhanahu wataala ya yi rantsuwa, ai ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rantsuwa, ka san wannan abun abu ne wanda ai ko mutumin kirki ya ma rantsuwa sai ka samu nutsuwa cewar kai gaskiya ne, saboda wani har rantsewa ma yayi. To Allah da kansa ya rantse, ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda numfashin Annabi Muhammad yake zatinsa yake gurinsa. Ya ce la khulufu famis sa'imi, bashi bashin waruwarin bakin mai azumi da azumi ya azumi, rana ta rana ya zama ana azumi, sai ya zama akwai ainihin a wannan bashi bashin azumin, akwai yawo ya taru, akwai ainihin ɗan hamama hamama da ɗan ɗoyi ɗoyi yana tashi saboda an daɗe ba a saka masa komai ba. Man Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la khulufu famis sa'im, haƙiƙa wallahi wannan warin na bakin mai azumi atyabu inda Allah min rihil misk, min rihil misk, shine yafi daɗi a gurin Allah fiye da ainihin mai turaren almiski. Turaren almiski sai mu ce turare ɗan goma, abinda Hausawa suke cewa. Idan Bahaushe ya ce kai ai wane yana ƙanshin turare ɗan goma, wai me ake nufi? Duniyar tana yi da shi kenan ko?
Yana fantamawarsa, yana yin abin da yake so. Wato shi turare ɗan goma ƙanshi ne da shi mai tashi. To shi bakin mai azumi, wannan warin da mutum yake ji tashi yake yi a gurin Allah ya fi wancan turaren ɗan goma. Ya ce la khulufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Ya ce ya fi ainihin a wato ƙanshin turare ainihin ɗan goma. Sannan ya ci gaba da cewa walisa'imi farhatan, shi fa mai azumi, duk maganar Allah ce wannan, ya ce shi mai azumi yana da farin ciki kala biyu. Duk mutumin da ya ɗau azumi to zai samu farin ciki guda biyu. Farin ciki na farko shine lokacin da ya kai azumin, alhamdulillah, an kira sallah, kai an yi kiran sallah, to a lokacin da ya sa kayan abin buɗe baki a gaba, ki tuno da Allah a wuni kin sha wahalar da kika sha, sai ga kayan buɗe baki kin tara su a gaba, sai ga kiran sallah can, ga kayan abincin a gaban ki. Da Allah wani irin daɗi zaki ji? Ba za ki gane daɗin ba sai idan misali a daidai wannan lokacin ga kayan abinci, kin kai azumi da ƙyar, kawai sai a ce wani dalili ya sa a kwashe wannan kayan abincin, ba komai, a makale ki, a ce ba za ki buɗe baki ba a wannan lokacin, ya mutum zai ji? To lallai ashe shi isa wannan buɗe bakin mutum yana samun daɗi da nutsuwa. Ba ma mantawa, ya kamata mu dinga tunawa da duk da a ƙila a gaba ta gaba ko za mu kawo ta ko a wani lacca mu ta gobe. A daidai wannan gabar da muka yi maganar a buɗe baki, ya kamata kada mu manta da addu'ar nan ta buɗe baki, addu'ar buɗe baki, da kada daɗi da Allah subhanahu wataala ya ce mutum yana da farin ciki guda biyu. Farin ciki kawai ya sa ki manta ma da addu'a. Addu'ar nan da ake cewa, me ake cewa? Zahaba dhama'u wa batallat al'uruqu wa thabata al'ajru insha Allah. Ko kuma me? Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fataqabbal minna. Wannan duk wanda mutum yayi in ya kai azumi a yayi, ana so mutum yayi wannan. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake faɗa cikin hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, Allah subhanahu wataala yake cewa jin daɗi kuma na biyu, farin ciki na biyu shine lokacin da mutum ya gamu da ainihin ubangijinsa. A lokacin da mutum ya gamu da Ubangiji, a lokacin ma zai samu ainihin jin daɗi na azumin nasa. Wato nan Allah ya wa mutum albishir ne, yayin fa da mutum ya yi azumi, to in ya je gaban Allah, Allah zai masa ta goma shi, zai masa goma ta arziki. Duk mutumin da ya azumi, ya tsaya ya yi abin da ake so a yi a azumi, to Allah zai masa goma ta arziki. Muna roƙon Allah ya mana goma ta arziki, ko mu ce 20 ma ta arziki. To sannan sai a bayan wannan hadisin da muka gani, kamar da muka ce akwai hadisai da yawa da suke nuna falalar azumi. Akwai wani hadisin ma, misali akwai hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaita da wani Bukhari da Muslim, cikin hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya dada Abi Sa'id al-Khudri yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah, babu wani mutum da zai yi azumi, ya daki ƙirji, ki daki ƙirji ki ce bari dai yau zan yi azumi dan Allah kawai, ba watan azumi ba komai ba, mutum ya daki ƙirji ya azumi dan Allah, fi sabilillah, dan Allah, illa ba'ada Allah bi zalika wajhahu anin nar, face sai Allah ya nisanta ainihin fuskarsa daga wuta. Duk mutum da aka ce an nisanta fuskarsa daga wuta, ishara ce akan wato za a raba shi da wuta kenan. Muna roƙon Allah ya raba mu, ya nesanta mu da wuta. To idan muka kalli wannan, shi ma wata falala ce da dukkanin azumi a dunkule yake da shi. Sannan akwai wani hadisin ma wanda Imam Ahmad ya fitar da shi, hadisin Abdullahi dan Umar, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi dan Umar ko Abdullahi dan Amr dan As, Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya da shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Abdullahi dan Amr dan As yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce as-siyam wal Qur'an yushaffa'an yawm al-qiyamah. Yake cewa da Alqur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da Alqur'ani da azumi suna ceton masu shi ranar alkiyama. Yushaffa'ani lil abdi yawm al-qiyama, suna ceton bawa ranar alkiyama.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Alqur'ani zai zo ya ce ay rabbi mana'tahu an-nawm fashaffi'ni fi. Alqur'ani zai zo ya ce ya Ubangiji, na hana wannan bawa naka yin bacci da daddare. Ishara ce akan ana so ashe mutum ya dinga yin karatu da daddare na Alqur'ani, mutum ya dan tashi dan abin da zai iya ya karanta cikin abin da Allah ya hore masa na karatun Alqur'ani, musamman kuma a ce ya sallah da shi. To Alqur'ani zai zo gaban Allah ranar alkiyama lokacin da mutum yake kallon to ba mafita. To a lokacin Alqur'ani zai zo gaban Allah ya ce ya zo ya tsayawa mutum makarancinsa wanda yake karanta shi, ya ce ya Ubangiji, na hana shi bacci da daddare yana ta karanta ni, Allah ka bani cetonsa. Sannan azumi ma zai zo gaban Allah ranar alkiyama, ya zo shi ma ya tsayawa mai yinsa, ya ce ay rabbi manatahu ta'am, ya Ubangiji na hana masa abincinsa da abin shansa, fashaffi'ni fi, ya Allah ka bani cetonsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari ya ce fa yushaffa'an, sai Allah ya ce to ku je an ba ku ceton waɗannan da kuka nema a ba ku ceton nasu. Muna roƙon Allah ya saka mu ciki ranar da za su ceci ma'abotansu, muna roƙon Allah ya saka mu cikin waɗanda za a ceta a ciki. Sannan kuma dai bayan wannan hadisin akwai wani hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim da An-Nisa'i suka fitar da shi, suka rawaice shi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna fil jannati baban. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin aljanna akwai wata ƙofa. Akwai wata ƙofa. Aljanna tana da ƙofofi da yawa kamar yadda muka ji, thamaniyata abwab, tana da ƙofofi guda 8 ita aljanna, ƙofa daban-daban. Daga cikin ƙofofin nan akwai wata ƙofa da aka ware, special one ce, wato ƙofa ce wannan ta musamman, ba kowanne gama garin ɗan aljanna ne zai shiga ta wannan ƙofar ba. A'a, wannan mutane na musamman ne za su shiga. Su waye masu shiga wannan ƙofar? An ware wannan ƙofar ne kaɗai dan masu azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan masu azumi suka shiga cikin wannan ƙofar, ta cikin wannan ƙofar, to sai a ja, ba ragowar masu azumi, ba ragowar masu azumi, sai a ja a kulle wannan ƙofar, shikenan ta ƙare. Ko da akwai ragowar 'yan aljanna da za su shiga, sai dai su bi ta wata ƙofar, amma wannan ƙofar jelar raƙumi ce, ta yi nesa da ƙasa. Sai masu azumi ne kaɗai za su shiga ta wannan ƙofar. Muna roƙon Allah ya sa mu shiga ta wannan ƙofar. Saboda haka ya ce yayin da aka saka suka shiga ta wannan ƙofar, ba wanda zai shiga tare da su in ba su kaɗai ba. Sannan a bayan waɗannan falaloli na azumi a dunkule, duk wannan falalar da muka faɗa yanzu ta azumi ce gaba ɗaya. Azumi, kowanne irin azumi mutum yana yi, mutum ya zama Allah ya taimake shi, mai yawan yin azumin Alhamis da Litinin, mai yawan yin azumi ƙwaya 3 a wata, mai yawan yin azumin Tasu'a da Ashura in ya zo, azumin Arfa in ya zo ya yi, wata rana ya tashi ya azumi dan Allah, sannan a ya ko wata ran ya ce bari in yi azumin Annabi Dawuda alaihi salam, afdalus siyam, ya yi azumi yau gobe ya sha ruwa, ya yi azumi yau gobe ya sha ruwa, ya yi azumi yau ya gobe, haka. To mutumin da yake yawan yin wannan azumin muka, ko ba lallai duka ba, haka kawai dai mutum ya dinga yin azumi akai akai. To waɗannan falalolin da su ne masu samun irin waɗannan falalolin. To a dunkule kenan. Sannan a keɓance kuma wannan azumin wani watan azumi yana da wata falala ƙari akan wannan, ƙari akan wannan, a wanda shi yasa dama muka sa wannan topic ɗin da suna wato baƙon wa? Baƙon alheri. Mu kalli da Allah irin wannan tagomashi da ya kawo mana, alherinsa da ya kawo mana. To bayan wannan alherin har kuma da wata ƙarin 20 ta arziki idan aka shiga Ramadan bayan wancan abin. Daga ciki in muka kalli ta dama shi azumin watan azumi a kamar yadda muka faɗa wato wajibi ne akan waɗanda muka faɗi ya zama wajibi ɗin a kansu ta fuska ta abin da muka faɗa ɗin kamar yadda muka gabatar a baya. Sannan falalolinsa suna da tarin yawa, su ma sai dai mu ɗan gutsara. Idan a cikin abin da za mu gutsara ɗin akwai kamar hadisin da Imamu Ahmad ya rawaice shi da Imamu Baihaqi da An-Nisa'i, duka sun rawaice wannan hadisin. Abi Huraira shi ya karɓo mana wannan hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abi Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin da watan azumi ya kama, Sai aka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa qad ja'akum shahrun mubarakun iftarada alaikum sawmahu, ko iftarada Allahu alaikum sawmahu, fatuftahu fihi abwabul janna wa tughallaqu fihi abwabul jahim wa taghulla fihi ash-shayatin fihi laylatun khairun min alfi shahrin. Yake cewa man haruma khairahu faqad haruma. Abi Hurairah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a lokacin da watan azumi ya kama, Annabi ya ce haƙiƙa wata mai albarka ya zo muku, wata ne mai albarka, kamar yadda muwa muka ce baƙo na albarka, baƙon alheri, baƙon albarka. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wata na alheri na albarka ya zo muku, wanda aka wajabta muku yin azumi a cikinsa. A cikin wannan watan aka buɗe ko ake buɗe ƙofofin aljanna. In ka ga mutum bai shiga aljanna ba a watan azumi, kawai shi ya ga dama, saboda duk hanyoyin da ake bi a shiga aljanna, to ɗan tagawa kawai ake so mutum ya yi, sai Allah ya ce je ka an baka. Tayawa kawai za ka yi kawai, sai Allah ya ce to je ka an baka a wannan watan, ba wahala. To shi yasa a cikin wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam aka gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya taka matakala na bene na matakalar mumbarinsa, yana cewa amin amin. Bayan ya sauka, sahabbai suke tambayar sa me yasa muka ji kana amin amin har guda uku? A cikin guda uku ya ce ɗaya daga ciki shine malaka Jibril ne ya zo zan taka, sai ya tare ni, sai ya ce ya Rasulullahi, duk mutumin da watan azumi ya kama tun daga farkon ranar 1 ga wata, bonanzar da Allah yake ta yi ta lada, azumin ya ci ya cinye, ya kasa yin wani aiki na ibada da Allah zai gafarta masa zunubansa har ya zama ya shiga wuta. To idan ya shiga wutar, Allah ya kai shi can lungu da saƙo da malakon wutar jahannama din can ƙarƙashi. Kuma malaka Jibril ya ce tsaya ka ce amin ya manzan Allah. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Malaka Jibril ya yi addu'a, Annabi ya ansa ya ce amin. To ko kai ko wani gama gari ne ya yi addu'a, Annabi ya ce amin, ai ana fatan wannan addu'a za ta karbu. To ko kuma ba malaka Jibril ba ne, ko da ba Annabi ba ne, misali malaka Jibril ya zo ya gaya wa ko na irin gama gari ya gaya wa, malaka Jibril ya yi addu'a, inda ya yi addu'a ita ma ana sa ran za ta zama karɓaɓɓiya ce. To malaka Jibril ya yi addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ansa, ya yi attamin, ya ce amin. Saboda haka bonanza ce Allah yake buɗe ta kowa ya shiga aljanna, amma sai kaga wani kuma ya kasa yin abin da zai shiga aljanna. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu ikon aiki da a irin abubuwan da za su kai mu aljanna din. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wato ana kulle kuma ƙofofin wuta ce. Saboda haka aikin da mutum zai yi sai ya sha wahala, saboda lokacin ba lokacin yin aiki na zunubi ba ne. Duk mutane sun zama mutanen kirki, ba ma a ganin mutanen da suke yin abin da ba daidai ba da sabon Allah. Amma duk da haka kai da kake a saboda sanyin aikin zunubin, ke da kike sanyin aikin zunubin, ai in mutum yana ganin ana yin aikin zunubi shine ma zai dinga gani yana sha'awa. To ba ma a yi, amma kai sai ka ware sai ka je ka dinga yi, sai ki ware ki je ki dinga yin zunubi. To lallai da kyar da gumi da ya ce ya ce ka matsa sai ka shiga wuta, to shikenan wannan sai a kai ka. Amma dai Allah baya so a shiga wuta a watan Ramadan. Allah gafarta wa mutane yake yi. Muna roƙon Allah ya gafarta mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata ghulla a yake cewa wata ghulla fihi shayatin, Allah yana kuma ɗaure shedanu a cikin ta. Shedanu ba sa yin tasiri wajen ƙarfafan mutane su yaudari mutane su je su yi aikin zunubi, ba sa ƙarfafa. Ke ma ki gwada da kanki ki gani, za ki ga irin yadda kike yin aikin da ba na Allah ba a watan ba azumi ba, za ki ga in watan azumi ya zo kaman kare kaman ɗaure hannunki ake yi, sai ki ga ba kya iya yin wasu abubuwa waɗanda ba na saɓan Allah ba, saboda ai shedanin ne aka ɗaure su. Kan kaga mutum yayi, kamar yadda wani malami yake ba da misali yake cewa in kaga mutum yana saɓan Allah ba ana nufin ba za a yi saɓan Allah ba. In kaga mutum yana saɓan Allah kamar waya ce da aka yi cajin ta. Idan aka yi wa waya caji da Allah, bayan an ɗauke wuta, mutum zai iya ɗaukar wayar ya dinga taɓa ta, kuma ga wutan nan a cikin wayar, kuma yana taɓa ta yana amfani da ita ba alhalin ba wuta. Ai zai yi ko har hasken ma ya amfani da shi. To ƙila shedan ɗin ne ya yi wa mutum caji tun a watan baya, da aka shigo watan Ramadan kuma Shikenan wannan cajin sai yake amfani da wannan cajin da shedan ya masa yake yi, amma ba shedan din ba ne ya zo ya masa a lokacin. To wannan hikima ce wadda in muka kallata zai zama kamar haka ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin yake cewa fihi lailatun khairun min alfi shahri. A cikin wannan wata akwai wani dare wanda ya fi wata 1000, ya fi shekara ɗaya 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 83 iya dare ɗaya. Da mutum zai yi ibada a wannan daren, to ladan da zai samu ba zai a wanda ya ibada a tsawon shekara 83 baya saban Allah. To iya wannan daren kaɗai mutum ya samu ya ibada a ciki, ladan da zai samu ya fi na wancan wanda ya shekara 83 yana ibada. Saboda haka ashe akwai buƙatar lalubar wannan wata ɗin kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man haruma khairuhu faqad haruma. Duk wanda aka haramta masa neman wannan lada na watan azumi, to lalle an haramta masa samun lada da alheri mai yawa. Allah ya haɗa da mu da wannan alkhairi mai yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisin da ainihin Imamul Bukhari a Imamu Muslim ya rawaita, hadisin Abi Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-salawatul khams wal jumu'ati ila al-jumu'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahuma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa tsakanin sallah, wannan sallah da wannan sallah, mutum ya sallah azhar kafin wata sallar la'asar din, ba za a rubuta masa zunubi ba har sai an zo sallar la'asar bai yi sallar ba, to sannan sai in yi zunubi sai a rubuta. Amma in la'asar ta zo yi sallar, shikenan nan ma sai a wannan tsakanin azhar da la'asar mutum ba shi da zunubi kenan. Idan bayan ya yi la'asar yanda ake buƙatar ta, shi ma ba za a rubuta masa zunubi ba sai magariba ta yi. Da zai yi sallar magariba a kan lokaci, shi ma ba za a rubuta masa wannan zunubin ba. Saboda haka in mutum zai dinga yin sallah duk lokacin sallah kuma yanda ake santa, to zai zama ba shi da zunubi. Kamar kwatankwacin kamar yadda annabi ya faɗa ne, kamar mutum ne da akwai ƙorama, kogi yana gudu ta ƙofar gidansa, kullum ya fito ƙofar gidan ya ɗauko soso da sabulu ya wanka har sau 5 a wuni guda yana wanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya ce, shin za a iya samun datti a jikin wannan mutumin? Wanka a kogi da soso da sabulu sau 5 a wuni, da Allah za a samu datti a jikinsa? To kamar kwatankwacin haka ne mutum da yake sallah yadda ake buƙata kuma akan lokacinta sau 5, kamar wanda yake wanka ne a korama da soso da sabulu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal jumu'ati lil jumu'ati mukaffiratun suma. Yace tsakanin juma'a da juma'a idan mutum ya je sallar juma'a a jam'i sai ya dawo gida, to ba za a rubuta masa zunubi ba har sai wata juma'a ta ƙara zagayowa. Idan bai je ba, kai wani hadisi ma ya ce har da ƙarin kwana 3 a kai, kwana 10 kenan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Ramadan ila Ramadan mukaffirat. Sannan Ramadan zuwa Ramadan ma wato ana yafewa mutum zunuban da ya aikata. Idan mutum ya yi azumin watan azumi yadda ake buƙata, ba rafasu, ba fuso, ba jidal, ba jahal, ba duk abubuwan da aka ce babu babu duk bai ba, ya yi azumin yadda ake so, ya ji tsoron Allah a cikin azumin, ya yi kyauta, ya yi azumi, ya ciyar, ya yi duk abubuwa na kirki a cikin watan azumin. Saboda haka zai samu, ba za a rubuta masa zunubi ba har sai wani watan azumin ya zo. Allah zai yafe masa zunubansa har na kawo wani watan azumin. Ba irin zunuban da zaka je ka cuci wata ba, ba za irin zunuban da zaki je ki cuci wata ba, wannan Allah baya yafe wa mutum, ba Allah kika yi wa laifin ba, shi sai in wannan ya yafe. Ƙananan zunubai ake magana, duka Allah zai yafe wa wa'annan zunuban. Saboda haka wannan ma muka kallata lalle wani tagoma shine da watan Ramadan yake da shi. Muna fatan Allah ya saka mu mu yi abin da ake so a cikinsa. Sannan na wani hadisin wanda Imamu Ahmad shi ma ya rawaice shi, da ashabu sunan duk sun rawaice wannan hadisin. A ciki hadisin Abi Huraira ne, Allah ya dada Abi Huraira. Abi Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya azumin watan azumi, ya yi azumin watan azumi tun daga farkon watan har zuwa ƙarshen watan ba tare da larura ce ta zo ya daina azumi ko kaza ko ciki ko haihuwa ko kaza ba ɗaya, ya yi azumin yadda ake buƙata tsawon watan azumi kuma dan Allah, dan ya samu lada a gun Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a gafarta masa zunubansa gaba ɗaya da ya aikata. Muna roƙon Allah ya gafarta mana zunubanmu. Sannan
Alkhairi ya Ramadan, watan liyafar al'umma, in ji sarki